Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Lahadi 30 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar ɗage aikin ƙidayar jama'a da ta shirya gudanarwa. To sai dai wasu 'yan ƙasar na cewa dama ba wannan ne lokacin da ya dace da aikin na ƙidayar ba.
Ai wata magana ƙidaya muka yi ba, mu magana abin da muka ce muka bai ko gashi na sai da karas da kabeji da nama nika saidowa, amma yanzu ba magana sai da nama tun da ke san mu can ƙasar mu yanzu ba zama lafiya ko ina isa local government.
Kamar kowace ranar Asabar, muna tafe da shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasi Garba ke gabatarwa. Bayan haka kuma za mu kawo muku labaran wasanni, to amma kafin duka waɗannan ga Mahmud Kwari da labaran duniya.
Ƙungiyoyin da ke rajin yaƙi da rashawa da cin hanci a ƙasar Afirka ta Kudu sun yi kira a ƙara ba da kariya ga masu kwarmata aikace-aikacen cin hanci da rashawa a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ƙasar. Wata tankar mai ta haddasa gobara a birnin Sevastopol mai tashar jiragen ruwa a yankin tsibirin Crimea. Hukumomi sun ce wani yaro ɗan shekara 8 na cikin mutane biyar da aka kashe sakamakon buɗe wuta a kan wani gida a yankin kudu maso gabashin jihar Texas ta Amurka.
Jama'a, mai karantawa Ismail
Ƙungiyoyin da ke rajin yaƙi da rashawa da cin hanci a ƙasar Afirka ta Kudu sun yi kira da ƙara ba da kariya ga 'yan kishin ƙasa masu aƙidar kwarmata aikace-aikacen cin hanci da rashawa a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ƙasar.
Masu aikin sanya idanu daga ƙungiyar cigaban tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ta ECOWAS sun ziyarci shalkwatar tsaro ta ƙasa.
Kiran ya biyo bayan kisan baya bayan nan da aka yi wa wasu ƙwararru a ƙasar saboda matakin su na fallasa masu ƙoƙarin ɓadda sawun kuɗaɗen gwamnati.
Rundunar sojoji da ta 'yan sanda sun lashe takobin kare martabar dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe dukkanin iyakokin ƙasar nan na tsawon sa'o'i 24.
A cikin watan jiya na Maris, wani ƙwararre masanin ƙididdigar kuɗaɗe da ke ƙoƙarin bankaɗo batun zargin rashawa da cin hanci ya rasa ransa tare da wani ɗansa lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari akan motarsu yayin da suke tafiya akan titi.
Ƙasar Indiya ta ƙi jefa ƙuri'ar yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Ga labarin bi da bi.
Kazalika a shekara ta 2021 'yan ta'adda sun harbi wata ma'aikaciyar gwamnati a sashen kiwon lafiya na ƙasar har sau goma sha biyu a jikinta a ƙofar gidanta bayan da ta gargaɗi wasu masu yunƙurin aikata wata badakalar kuɗi kusan dala miliyan 50.
Tsohon shugaban ƙasar Saliyo Mr. Mike Koroma ya jagoranci tawagar da ke sa ido kan zaɓukan ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS zuwa shalkwatar tsaro da ke Abuja. Mukaddashin daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaron Brigadier Janar Tukur Gusau shi ne bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar a Abuja.
Waɗannan kashe-kashe da sauran batutuwa makamantansu na haska yadda rashawa da cin hanci ke ƙoƙarin samun gindin zama a harkokin ba da kwangilar gwamnati a ƙasar ta Afirka ta Kudu tsawon shekaru da dama.
Mr. Mike Koroma ya ce aikinsu shine lura da yadda za a gudanar da zaɓuɓɓukan da ke tafe tare da tabbatar da cewa ba a fuskanci wata matsala ba.
Kuma alamu na nuna cewa babu matakan a zo a gani da hukumomin ƙasar ke ɗauka.
Ya ce al'adar ƙungiyar ta ECOWAS shine nuna goyon baya ga mambobinta, musamman babbar ƙasa kamar Najeriya da take shirin gudanar da zaɓen shugabanninta.
A yau Asabar jiragen yaƙi sun kai sumame tare da yin lugudan wuta a sararin samaniyar Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan.
Tsohon shugaban na Saliyo ya ce tawagar ta gana da masu ruwa da tsaki da suka hada da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC da hukumomin tsaro.
A daidai lokacin da faɗa tsakanin dakarun rundunar sojojin ƙasar da na rundunar gaggawa ta RSF ya shiga mako na uku, duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka sha alwashin mutuntawa.
Ya ce an gudanar da taron ne da nufin tabbatar da yanayi mai kyau na gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.
Wani ganau ya shaida wa kamfanin dillancin labaru na AFP cewa mun wayi gari da jin sauti da aman jiragen yaƙi a sararin samaniyar mu.
Rundunar sojoji Rundunar soji da ta 'yan sandan Najeriya sun sha alwashin kare tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar nan.
Cin a ranar goma sha biyar ga wannan wata na Afrilu da muke ciki aka shiga yanayi na rashin tabbas da rashin bin doka da oda a Sudan tun bayan da tarzoma ta ɓarke tsakanin mayaƙan shugaban rundunar sojojin ƙasar Abdul Fattah al-Burhan da mataimakinsa Muhammad Hamdan Daglo wadda ke shugabantar rundunar gaggawa ta RSF.
Hukumomin sun bayyana hakan ne a Abuja a wani taron haɗin gwiwa da suka gudanar ga manema labarai. Sun kuma yi alkawarin tabbatar da ganin an gudanar da zaɓuɓɓukan da ke tafe tare da ba tare da wani hargitsi ba.
A lokuta daban-daban a can baya Al-Burhan da Hamdan sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta tun bayan fara yaƙin, amma ba ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da ta yi tasiri, sai dai sun ci gaba da zargin juna da rashin mutunta yarjejeniyoyin.
Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro ta ƙasa Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce za a samar da tsaftataccen tsaro don tabbatar da ganin ba a fuskanci wata matsala ba. Ya ce rundunar ta samar da cibiyoyin tsaro a faɗin ƙasar nan domin shirin ko ta kwana.
Yarjejeniya ta baya bayan nan ita ce wadda aka sanya wa hannu a shekaran jiya Alhamis bayan shiga tsakani da ƙasar Amurka da Saudi Arabia da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka yi.
A jawabin mai magana da yawun rundunar 'yan sanda Muyiwa Adejobi ya ce dokar hana amfani da ababen hawa a lokacin zaɓe da amfani da jiniya da gilashin mota mai duhu na nan daram.
Wata tankar mai ta haddasa gobara a birnin Sevastopol mai tashar jiragen ruwa a yankin tsibirin Crimea. Sai dai gwamnan lardin Mikhail Razvozhayev ya ce bayanan farko sun nuna cewa gobarar ta samo tushe ne daga harin da wani jirgi maras matuki ya kai yankin sararin samaniya.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kaduna ta shirya wani taron masu ruwa da tsaki da nufin bijiro da tsare-tsaren shirin jiran kota kwana game da yiwuwar samun aukuwar kowane irin ibtila'i a jihar a lokacin gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasa.
A shekara ta 2014 ne Rasha ta ƙwace birnin na Sevastopol daga Ukraine, amma tana ci gaba da ɗora alhakin hare-haren da ake kaiwa birnin a kan Ukraine.
Shugaban hukumar Muhammad Mu'azu Muƙaddas shi ne ya bayyana cewa taron na zuwa ne bayan samun rahoton sirri daga hukumomin tsaro cewa akwai yiwuwar ɓata gari da 'yan bangar siyasa na iya kawo tarnaƙi ga gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali a ƙwaryar Kaduna.
Amfani da makami mai linzami ta sararin samaniya da Rasha ta yi a jiya Juma'a wajen kai hari a kan Ukraine ya nuna yadda ta sauya salon yin amfani da makamai masu dogon zango, a cewar ma'aikatar harkokin tsaro ta Burtaniya a sanarwar da ta fitar yau Asabar.
Game da mamayen da Rasha ke ci gaba da yi wa Ukraine.
Wakilan hukumomin tsaro daban-daban sun bayyana irin shirin su ga babban zaɓen, sun kuma bayyana yankunan da suka fi haɗari ta yadda za a samar da kyakkyawan yanayi na zaman lafiya kafin zaɓe da lokacinsa da ma bayan zaɓen.
Labarun duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomi sun ce wani yaro ɗan shekara 8 na cikin mutane biyar da aka kashe sakamakon buɗe wuta a wani gida a yankin kudu maso gabashin jihar Texas ta ƙasar Amurka a daren jiya. Ofishin shugaban karamar hukumar San Jacinto ya faɗa a yau Asabar da safe cewa mutane huɗu ne suka mutu a nan take a Cleveland, wurin da al'amarin ya faru, yayin da na biyar ɗinsu ya cika a asibiti.
Dakarun runduna ta ɗaya ta sojojin ƙasar nan sun sami gagarumar nasarar illata 'yan bindiga da sauran miyagu a Kaduna. Wannan na kunshe ne a wata sanarwar da mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta ɗaya, Lieutenant Colonel Musa Yahaya, ya raba wa manema labarai a Kaduna.
Jami'in karamar hukumar yankin Sheriff Greg Kefas ya faɗa wa manema labarai cewa uku daga cikin waɗanda suka kwanta damar mata ne, yayin da wasu yaran su uku suka tsallake rijiya da baya.
Ta bayyana cewa yayin wani sintiri dakarun rundunar sun kashe wasu 'yan bindiga guda biyar tare da ƙwace babura 10, inda kuma suka lalata wasu baburan da dama.
Kefas ya ce an yi amanna cewa dukkanin waɗanda al'amarin ya rutsa da su sun zo ne daga ƙasar Honduras.
Sanarwar ta ce dakarun sun kuma kwato bindiga sun kwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da wasu abubuwan fashewa guda biyar da wayar hannu guda biyu da kuma kwansan harsasai.
Ya ce wani mai suna Francisco Oropeza, mazaunin Mexico, ake zargin ya kai harin, sai dai zuwa yanzu babu wanda aka kama a bisa tuhumar hannu a batun kai harin. Shi dai Cleveland wani yanki ne a jihar Texas mai nisan mil 45 daga ɓangaren arewa maso gabacin Houston.
Rundunar tsaron farin kaya ta Civil Defense a jihar Kwara ta tura jami'anta kusan 2,500 lungu da sako da ke ƙananan hukumomin jihar goma sha shida don samar da tsaro tare da tabbatar da gudanar da zaɓen da ke tafe cikin kwanciyar hankali da lumana a jihar.
A karo na uku, shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya soke fita gangamin neman ƙuri'a biyo bayan rashin lafiya da yake fuskanta. Jami'ai sun ce hanjin cikin shugaban ne ya samu matsala.
Mai magana da yawun rundunar DSC Ayeni Olasunkanmi, wanda ya sanar da hakan ga manema labarai a Ilori, ya ce an tura jami'an ne domin tabbatar da gudanar da zaɓen goben lafiya tare da tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu.
Shugaba Erdogan, wanda ya shugabanci Turkiyya tsawon shekaru 20 da suka gabata a matsayin firaminista da kuma shugaba mai cikakken iko, na neman tazarce karo na uku a zaɓen da za a gudanar a ranar goma sha huɗu ga watan gobe na Mayu.
Sanarwar ta yaba wa jama'ar jihar bisa jajircewarsu wajen tabbatar da zaman lafiya.
A baya dai an tsara shugaban zai bayyana a wurin buɗe wata gada da kuma wani gangamin magoya baya a yankin kudancin birnin Adana a jiya Juma'a, amma aka sauya jadawalin, inda aka tsara zai buɗe gadar ne ta kafar sadarwa ta bidiyo.
Ta ce jami'an za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ba a sami wani tashin hankali ba tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Sanarwar ta buƙaci matasa su ƙauracewa aikata dukkanin wani aiki da zai iya kawo tarnaƙi ga gudanar da babban zaɓen.
A ranar Talatar da ta gabata ne shugaban na Turkiyya ya fuskanci tsamin jiki a yayin hira da wani gidan talabijin na ƙasar, kuma daga bisani ministan harkokin lafiya na ƙasar ya sanar da cewa al'amarin na da nasaba da matsala a hanjin shugaban.
Ta kuma buƙaci 'yan siyasa su kasance masu bin dokokin zaɓe kamar yadda aka gindaya su. Daga nan sashen Hausa na Rediyo Najeriya Kaduna ake sauraron waɗannan labaran.
Daga bisani dai tilas ta sanya aka soke gangamin siyasa da aka tsara shugaban zai halarta a ranakun Laraba da Alhamis da suka gabata.
Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta ba da umarnin rufe dukkanin iyakokin ƙasar nan gabanin babban zaɓen gobe Asabar na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokokin tarayya. Shugaban hukumar na ƙasa Isa Jere ya ba da wannan umarnin a wata sanarwar da ya fitar a Abuja.
Mahmud Ibrahim Kwari kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Sanarwar ta buƙaci dukkanin shugabannin hukumar da ke na jihohi da ke kan iyakokin ƙasar nan da su tabbatar da bin wannan umarnin.
To idan muka duba karkar wato ɓangaren rahotanninmu kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da sanarwar ɗage aikin ƙidayar jama'a kwanaki 4 kacal kafin ranar da aka tsara soma aikin.
Ta ƙara da cewa hukumar, bisa irin ƙarfin da dokar ƙasa ta ɗora mata, za ta tabbatar da ganin an gudanar da babban zaɓen lami lafiya.
Shugaba Muhammadu Buhari ne tun farko ya amince da gudanar da aikin na lissafa yawan 'yan ƙasar a cikin watan Fabrairu, wanda aka ɗage zuwa ranar 3 ga watan Mayu mai kamawa kafin wannan sanarwa ta ɗage shi baki ɗaya zuwa wani lokaci da ba a bayyana ba.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ta karɓi wani kaso na kuɗaɗen gudanar da babban zaɓen shekarar nan daga babban bankin ƙasa, wato CBN.
Halima Abdulra'uf ta aiko mana rahoto daga Abuja.
Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da hakan ga manema labarai a Abuja.
Batun ɗage ranar da aka tsara na ƙidaya jama'a da ma gidaje a Najeriya na ranar 3 zuwa 7 ga watan gobe da ya fito fili ne da maraicen yau Asabar 29 ga watan Afrilu, wanda ya daidai da sa'o'i 86 kafin a fara aikin, wanda sanarwar hakan ya fito daga bakin ministan yaɗa labarai da al'adu na ƙasar Malam Lai Muhammad, wanda ya ce shugaba Buhari ya amince da sabon matakin ne bayan ganawa da wasu mambobin kwamitin majalisar zartaswa ta ƙasar da shugaban hukumar kidaya ta ƙasa tare da tawagarsa a fadar Aso Rock da ke birnin tarayya Abuja.
Farfesa Mahmud Yakubu ya tabbatarwa ya tabbatarwa al'umma ya tabbatarwa dukkanin jama'ar ƙasar nan cewa za a gudanar da babban zaɓen kamar yadda aka tsara. Ya ƙara da cewa jami'an hukumomin tsaron ƙasa sun kammala shirinsu sun kammala shirinsu don baiwa jama'a da jami'an hukumar da masu aikin sanya idanu cikakken tsaron da ya dace.
Honorable Nasir Isa Kwara shine shugaban hukumar kidaya ta Najeriya wato NPC, kuma ya bayyana cewa.
Hukumar da ke kula da kafofin sadarwa ta ƙasa ta buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da saƙonnin da ke yawo a kafofin sada zumunta na cewa hukumar za ta datse hanyoyin sadarwa a ƙasar nan a 'yan kwanakin nan.
Eh, to gaskiya wannan labarin gaskiya ne, don shi shugabanmu na ƙasa Muhammadu Buhari shi ya ba da wannan umarni a ɗage shi ainihin rana da muka sa, wato ran uku ga watan Mayu, a ɗage shi, kuma ya riga ya yi mai magana da shi wanda zai shigo, za mu ci gaba da ayyukanmu, sun suka shigo sai sanya mana rana.
Hukumar a wata sanarwar da ta fitar ta ce labarin da ake yadawa na cewa za a toshe hanyoyin sadarwa, ciki har da damar tura kuɗaɗe ta bankuna, wato transfer, ƙarya ce tsagwaranta.
Amma aiki kam yana ci gaba, muna kan shirye-shirye, muna kan updating, muna kan retraining ma'aikatanmu.
Ta shawarci 'yan Najeriya da ke hulɗa da kafofin sadarwa da bankunan ƙasar nan da su yi watsi da irin waɗannan saƙonnin da babu ƙamshin gaskiya tattare
Tunda 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su akan matakin na ɗage aikin kidayar, inda Malam Adamu Kallabi daga jihar Sokoto ya ce.
Ke gani hajja mu ai wata magana kidaya muka yi ba mu magana abin da muka ce muka bai ko gashi na sai da karas da kabeji da nama nika saidowa, amma yanzu ba magana sai da nama tun da ke san mu can kasan mu yanzu ba zama lafiya ko ina isa local government.
da su. Sanarwar ta ƙara da cewa wasu tsirarin mutane ne da ba su ƙaunar zaman lafiya ke yaɗa su da nufin kawo hargitsi a ƙasa.
To ni ban taba ji ba in ba gare ki ba, amma muna fatan in za kidaya Allah ka sa a wace lafiya, kuma Allah ka sa muna da rayuwa za a fara tare da mu, za mu zo ai tare da mu.
Wasu ƙwararrun masana kimiyya su takwas daga Jami'ar Jihar Kaduna Da kuma ɗaya daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto na
A nata ɓangare, Malama Zainab Muhammad Anani ta bayyana cewa.
Gaskiya ne, na ji labarin cewa za a yi ƙidayan 'yan ƙasa a mako mai zuwa in Allah ya kai mu.
daga cikin masu binciken da suka sami tallafin kuɗaɗen gudanar da bincike na fiye da naira miliyan 4,000 ta hannun asusun tallafawa manyan makarantun ƙasar nan wato TETFund don gudanar da binciken maganin cutar sankarar hanta.
Sai kuma yanzu muke jin labarin cewa an ɗaga. Ko menene dalilin ɗagawar nasu? Ubangiji Allah ya sa dai wannan ɗagawar ya zama alkhairi, kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya ba wa masu ƙidayan ikon yin gaskiya, ƙidaya daidai abin da suka gani.
Sai dai a yayin ƙarin bayani, Malam Nasir Isa Kwara ya bayyana dalilan da ya sa aka ɗage aikin.
Mai magana da yawun Jami'ar Jihar Kaduna Adamu Nuhu Bargo shi ne sanar da hakan a wata sanarwar da ya fitar. Ya ce gwamnatin tarayya ta amince da fitar da kuɗaɗen don biyan bukatun masu binciken da suka nuna buƙata a shekara ta 2019 don a sanya su a sahun buƙatar tallafin shekarar 2021. Ya ce ayarin masu binciken maganin cutar kansar sun kai matakin ƙarshe na gwaje-gwajen maganin kafin tabbatuwar shi, wanda suka fara aikin tun a watan Disamban shekarar 2021, wanda kuma ake sa ran kammalawa a watan Disamban shekarar 2023. Mai magana da yawun Jami'ar Jihar Kaduna ya zayyano waɗanda suka amfana da tallafin kamar haka: Farfesa Abel Abaji da Dr. Richard Auta da Farfesa Ben A. Chindo da Dr. Zainab Muhammad da kuma Dr. Peter Waziri.
Wanda sun gama karatu ba aiki, akwai kuma wanda suna kan karatu ma duk an
Ƙasar India ta sake ƙin jefa ƙuri'ar yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙudurin da ya samu goyon bayan ƙasashe 141, inda ƙasashe 32 suka ƙi jefa ƙuri'ar, yayin da kuma ƙasashe bakwai, ciki kuwa har da ƙasar Rasha, suka jefa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin. India dai ta jaddada matsayinta kan kutsen Rasha da cewa matakan sulhu ne kaɗai mafita a game da wannan yaƙin.
Idan ana iya tunawa ne, tun a shekarar 2006 ne aka gudanar da ƙidayar al'umma na ƙarshe a Najeriya, wanda a yanzu an shafe tsawon shekaru 17 kafin na shekarar nan da aka ɗage zuwa ga bayan an kafa sabuwar gwamnati.
Labarin kenan, sai maimaitawar kanunsu. Masu aikin sanya idanu daga ƙungiyar cigaban tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ta ECOWAS sun ziyarci shalkwatar tsaro ta ƙasa.
Masu ruwa da tsaki dai na ci gaba da nanata mahimmancin gudanar da ƙidayar jama'a da gidaje domin tattara bayanai na zamani waɗanda za su taimaka wajen fitar da manufofin da za su kawo ci gaba a ƙasar.
Rundunar sojoji da ta 'yan sanda sun lashe takobin kare martabar dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokin ƙasar nan na tsawon sa'o'i 24.
Halima Abdulra'uf, Murya Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Halima Abdulra'uf.
Indiya ta ƙi jefa ƙuri'ar yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine.
Kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
Labarin kenan, sai an jima.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. A kuma haka kuma ana iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyin. Ko me ya kawo rikicin ƙasar Sudan? Shin ta yaya za a magance yawan rikice-rikice a ƙasar? Mai tambaya Mai Nasara Nasara Funtuwa.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labarin duniya, mai karantawa Ismail Abdullahi.
Assalamu alaikum VOA Hausa.
Da farko ga kanunsu.
Don Allah ku tambaya mana masana muhalli dalilan fari a wasu ƙasashe da ke ƙuryar Afirka da ma wasu yankuna na ƙasar China da ke nahiyar Asiya a lokacin da wasu ƙasashen duniya kuma ke fama da ambaliyar ruwa.
Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokin ƙasar nan na sa'o'i 24. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta tabbatar da karɓar kuɗaɗen gudanar da zaɓe daga babban bankin ƙasa wato CBN.
Mai tambaya Malam Aminu Adamu Malam Madori, jihar Jigawa, Najeriya.
Hukumar kula da kafafen sadarwa ta ƙasa ta yi kira ga 'yan Najeriya su yi watsi da sakonnin da ke yawo a kafafen sadarwar zamani na cewa za a toshe dukkanin hanyoyin sadarwa a ƙasar nan.
To bari mu fara da ansar tambaya kan musabbabin rikicin Sudan da kuma mafita. Idan mai tambayar Malam Mai Nasara Nasarawa Funtuwa da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Adamawa Muhammad Salisu Lado ya samo daga wurin Dr.
Indiya ta ƙi jefa ƙuri'a Allah wadai da kutsen da Rasha ta yi wa Ukraine a wajen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga labaran bi da bi.
Mahadi Abba na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, Adamawa, Najeriya, wanda ya ce.
Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa ta ba da umarnin rufe dukkanin iyakokin ƙasar nan gabanin babban zaɓen gobe Asabar na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki ta tarayya.
Lallai rikicin Sudan na baya-bayan nan, wato wanda ake ciki yanzu, ya samu asali ne tsakanin manya-manyan mutane guda biyu, wato sojojin ƙasar ne. Wayannan mutane guda biyu wanda yake cikin sojojin Sudan, babban su wanda ake kira General Abdul Fattah Burhan da kuma wanda yake jagorantar sojoji na musamman, wanda shi Umar Albashir
Shugaban hukumar na ƙasa Isa Jere shi ne ba da wannan umarnin a wata sanarwar da ya fitar a Abuja. Sanarwar ta buƙaci dukkanin shugabannin hukumar na jihohin da ke kan
Lokacin da yake mulki ya assasa sojoji na musamman nan, general nasu shine General Muhammad Hamdan Dagalo. To waɗannan mutane guda biyu su ne suka kawo rikicin da muke ciki yanzu. Suna faɗa tsakanin su ne guda biyu ɗin nan, suna faɗan waye zai ɗauko mulki. Ana shirin za a mai da ƙasar
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce ta karɓi wani kaso na kuɗaɗen gudanar da babban zaɓen shekarar nan daga babban bankin ƙasa, wato CBN.
An mai da ƙasar
Shugaban hukumar na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ne ya sanar da hakan ga manema labarai a Abuja.
Shi ne yake jagorantar sojojin ƙasar Sudan, wato Sudan Army Forces. Shi General Muhammad Hamdan kuma yana jagorantar sojoji ne na musamman, ba sa ƙarƙashin sojojin Sudan, wanda shi na gaya muku daga farko shi Umar Albashir ya assasa lokacin da yake kan mulki. To in Sudan yanzu za ta koma turbar dimokuraɗiyya, waye daga cikinsu zai jagoranci sojojin Sudan? Wannan rigimar ne ya faɗo tsakanin mutanen guda biyu. Kowa yana so ya jagoranci sojojin nan, asali ma ba sa son barin mulki ma gaba ɗaya. Shi yasa suna faɗa tsakanin su. Wannan faɗa tsakanin mutane guda biyu shi ya kawo rigiman da ake ciki a cikin Sudan yanzu. Amma wannan rigimar ina ta samo asali? Ta samo asali ne tun zamanin shi Umar Albashir lokacin da yake mulki. Kaga shi ya yi mulkin Sudan shekaru 30 da wani abu. A wannan shekarun sana 30 in kun tuna, akwai lokacin da aka yi rigima a Southern Sudan, akwai sojoji na musamman wanda shi Albashir ɗin ya assasa, wato Janjaweed, suka taya shi faɗa a wannan lokacin. Da aka gama faɗa da waɗannan mutanen 2003 fa kenan muke magana na shekaru da dama da suka wuce, shekaru 20 kenan. Sai ya ɗauko su ya zo ya haɗa da su a 2013, ya ɗauke su ya sa ya kira su Special Forces, ya bar sojojin ƙasan a gefe, yana amfani da su, su suke taya shi mulki, su suke protecting nashi lokacin da yake kan mulki. To amma ka san ɗan adam koyaushe in ka ɗauko shi ka kawo shi kusa da kai, ɗan adam Allah ya shi mai son mulki ne ko ya yake. Da suka zo kusa da shi Albashir a 2013, suka zanna da shi har zuwa 2019, sai shi wannan General Muhammad Hamdan ɗin ya haɗa hannu da kuma ƙarfi da yaji da wannan hafsan sojojin Sudan, wato General Abdul Fattah Burhan, suka haɗa hannu kuma suka shirya wa shi Albashir maƙarƙashiya, suka kore shi. Shine aka yi coup na 2019, inda aka sallami shi, aka kama shi Umar Albashir, aka je aka kulle shi. Sa'annan 'yan siyasa suka tashi wu kamar za su yi wani rigima na ɗan lokaci kaɗan, sai wayannan sojojin guda biyu suka ce musu, to ku zo mu haɗa mana mu yi civilian military government, wato gwamnatin tsaka da sojoji da kuma 'yan siyasa a ciki, wato gwamnatin haɗaka. Sai aka kira su aka zo aka haɗa. To wayannan sojojin guda biyu suna cikin gwamnati, su ne masu dola, da kuma babban ɗan siyasa da yake ciki, wanda yake cikin wannan haɗakan shine Abdullah Hamdok. Suka zanna 2019 zuwa 2021, wato shekara 2, ko kuma za mu ce by 2021, sai wannan sojojin guda biyu har yanzu sai suka yi juyin mulki, suka sallami wannan ɗan siyasa, aka cire shi a layin mulkin ƙasar. Hasali ma tun lokacin da suka sa shi, su wayannan sojojin guda biyu sun ɗauki madafun iko da yake da duk abin da yake da muhimmanci a cikin Sudan, suka ɗauke shi suka sa ma kansu, suka bar wa ɗan siyasan nan ba abin da suka samu. Daga ƙarshe suka zo suka kore shi a 2021, wato last 2021, sai su guda biyu ɗin suka ɗauki mulkin Sudan gaba ɗaya, suka sa ma kansu, su ne sojoji, su ne gwamnati, su ne waye, duk abin da ka sani a Sudan su wannan mutanen guda biyu. To amma har yanzu abin da na gaya muku a farkon nan, ɗan adam koyaushe mulki yake buƙata ko ya yake.
Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa a jihar Taraba ta ba da tabbacin rufe iyakokin jihar da nufin tabbatar da ganin an gudanar da babban zaɓen da ke tafe lami lafiya a jihar.
To yanzu wa'annan mutanen guda biyu da suka haɗa kai suka kori Albashir, Umar Albashir, suka haɗa kai kuma suka kori shi Abdallah Hamdok, wato ɗan siyasa da suka yi jagoranci lokacin da aka kori shi Umar Albashir.
Shugaban hukumar a jihar Halid Usman shi ne sanar da hakan ga manema labarai a garin Jalingo yayin da yake tsokaci game da shirin da hukumar ta yi gabanin babban zaɓen gobe a jihar.
To yanzu faɗa ne ya ɓarke tsakanin su, wani abin da ake cewa personality clash, conflict between two personalities. Wa'annan mutane guda biyu ɗin nan kowa yana son mulkin ƙasa.
Ya ce an ɗauki wannan matakin ne da nufin kare kwararowar baƙi cikin jihar da kuma daƙile kai koman jama'a na babu gaira babu dalili zuwa ko kuma fita cikin jihar.
Irin abin da ya faru a Najeriya ne, civil war da muka yi a Najeriya shekaru da dama da suka wuce, wato conflict ne tsakanin shi General Gowon da kuma General Ojukwu a Najeriya.
Halid Usman Kwa ya ƙara da cewa tuni hukumar tasu ta ɗauki matakan haɗa kai da rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ma sauran hukumomin tsaro don gudanar da aiki tare da nufin ganin an samar da isasshen tsaro yayin gudanar da babban zaɓen da ma bayansa.
An yi irin wannan rigima, aka gagara samun mafita, shekaru 3 aka yi ta faɗa a Najeriya. Daga ƙarshe da aka samu mafita lokacin da ita gwamnatin Najeriya ta fi ƙarfin Ojukwu. To wannan rikici da ake da shi yanzu a Sudan ɗin nan irin rikici ne, wato shi General Muhammad Hamdan yana jagorantar.
Sojoji da ake kiran su RSF, wato Rapid Support Forces, wanda na gaya muku shi General Bashar ya assasa lokacin da yake kan mulki.
Rundunar tsaron farin kaya ta Civil Defense a jihar Kwara ta tura jami'anta kusan 2,500 lungu da saƙon da ke ƙananan hukumomin jihar 16 don samar da tsaro tare da tabbatar da gudanar da zaɓen shekarar 2023 lami lafiya a jihar.
Shi wannan babban hafsan sojojin Sudan kuma ana kiransa Abdul Fattah ɗin nan, dukkan su biyu suna buƙatar su zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin sojan na ƙasar Sudan.
Mai magana da yawun rundunar DSC Ayeni Olasunkanmi, wanda ya sanar da hakan ga manema labarai a garin Ilori, ya ce an tura jami'an ne domin tabbatar da gudanar da zaɓen gobe lafiya tare da tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu.
To wannan faɗa ne tsakanin mutane guda biyu. To amma akwai mutane daga baya wanda suke supporting nasu, cikin su shi wannan Hamdan ɗin Russia tana supporting nashi, tana goyon bayansa, suna buƙata su aiki da shi. Shi kuma wancan Abdul Fattah yana samun support na irin su America da Saudi Arabia, wanda ba sa buƙatar shi Hamdan ya samu mulkin ƙasan.
Sanarwar ta yaba wa jama'ar jihar bisa jajircewarsu wajen tabbatar da zaman lafiya.
To kaga irin waɗannan, in ana samun forces daga waje suna shiga cikin ƙasa suna taya mutane guda biyu faɗa, to kamin a samu mafita yana da wahala.
Ya ce jami'an za su Sanarwar ta ce jami'an za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ba a sami wani tashin hankali ba tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar.
Yanzu irin rikicin da Sudan ta shiga ɗin sai dai addu'a Allah ya kawo ƙarshen ta, domin alama ya nuna duka su biyu ba wanda yake tunanin zai sassauta wa ɗaya don a samu mafita a cikin wannan rigima.
Sanarwar ta buƙaci matasa su ƙaurace wa aikata dukkanin wani aiki da zai iya kawo tarnaƙi ga gudanar da babban zaɓen.
Shine muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan fitinan, a mutane su taya su da addu'a.
Ta kuma buƙaci 'yan siyasa su kasance masu bin dokokin zaɓe kamar yadda aka gindaya su.
Kuma ka san ita Sudan dama tana da tarihi na rigingimu da dama na cikin gida.
Ƙasar India ta sake ƙin jefa ƙuri'ar yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Waɗannan tarihi na rigingimun duk zai iya tasowa yanzu cikin wannan tafiyar da suke ciki. Kuma za ku duba ƙasashen da suka zagaya ita Sudan, ƙasashe ne wanda su ma suna da tarihi na rigingimu, wato irin su Libya, ok, Libya, Chadi, Ethiopia da Egypt da sauran waɗannan ƙasashen da kuka sani duk suna daga cikin ƙasashen da suke ƙara kawo wa Sudan rikici na cikin gida, domin duk inda ake ganin ake rikici za su zo su shiga ko za su samu wani abu.
Ƙudurin ya samu goyon bayan ƙasashe 141, inda ƙasashe 32 suka ƙi jefa ƙuri'arsu, yayin da kuma ƙasashe bakwai ciki har da ƙasar Rasha suka jefa ƙuri'ar ƙin amincewa da ƙudurin. Indiya dai ta jaddada matsayinta kan kutsen Rashan da cewa matakan sulhu ne kaɗai mafita game da wannan yaƙin.
Kasan ita Sudan Allah ya mata ƙarfin arziki na ƙasa. To ƙasashen duniya suna ganin duk wanda yake control, yake samun control na leadership na Sudan za su iya samu wani abu.
Labarun kenan, sai maimaitawar kanunsu. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokin ƙasar nan na sa'o'i 24.
Sai dai daga ƙarshe muna addu'a Allah ya sa waɗannan mutane guda biyu su samu mafita don a kawo mutanen Sudan mafita.
Hukumar zaɓe ta ƙasa ta tabbatar da karɓar kuɗaɗen gudanar da zaɓe daga babban bankin ƙasa wato CBN. Hukumar kula da kafafen sadarwa ta ƙasa ta yi kira ga 'yan Najeriya su yi watsi da sakonnin da ke yawo a kafafen sadarwar zamani na cewa za a katse dukkanin hanyoyin sadarwa a ƙasar nan.
Sai kuma maimaicin ansar tambaya kan dalilan fari a wasu sassan Afirka da Asiya. Idan mai tambayar Malam Aminu Adamu da ma duk wani mai sha'awar ji na tare da mu, ga ansar da wakilinmu a shiyar Agadas, Jamhuriyar Nijar, Hamid Mahmud ya samo daga masanin harkar yanayi da ke birnin Agadas, Malam Abubakar Nafi'u, wanda ya ce.
Indiya ta ki jefa ƙuri'ar yin Allah wadai da kutsen da Rasha ta yi wa Ukraine a wajen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Labarin kenan, sai an jima.
Babban dalili wanda yake kawo fari bisa yankin kafan Afirka, abin da shafi yankin su Somaliya, su Ethiopia, su Eritrea, su Kenya. Babban abin da ke kawo musu fari ya danganta da rashin samun ruwan sama. Sun samu shekara 1, 2 zuwa 5 ba su samu ruwan sama ba. In ka ɗauka musamman mu na bisa yankin mu Afirka ta Yamma, mu musamman ma mu nan Nijar, ba ko muke kawo mana fari ba muna illa karamcin ruwan sama. Ba su isan mu bisa kan yadda muke so mu yi shifke shifken mu, mu noma noma mu. Mun tashi hankali ya mamaye su. In ka ɗauka yanzu kamar yankin Somaliya da Ethiopia, su duka kaga wannan ƙasashen biyu su duka da suna fama da tashin hankali. Shi ka gwamnatocin su sun karkata da bisa harkar tsaro da sayan makamai. To abin da kamata su yi, su ba noma fifiko, su ba noma muhimmanci, su tallafa su samu su hannun su bisa harkar noma. Haka ma da suka yi zai iya ƙara jefa su fa cikin fari na yunwa da rashin abinci.
To yanzu misali za ka ga kamar yayin da wasu ƙasashe ke fuskantar fari, wasu kuma ƙasashen duniya na fuskantar ambaliyar ruwa. A matsayin ku na masana, me kuke gani ya kawo haka?
Mu a bana ruwan da muka gani muka samu, an jima rabon mu da an ga ruwa, shekara da shekaru rabon mu da an ga ruwa. Kuma banda haka nan ma babban matsalar mu na Nijar, muna fama da rashin hanyoyin ruwa, hadda sayan filaye mutane da suke bisa hanyar ruwa. Duka an zo an yi gine-gine bisa hanyar ruwa. Shi ma wannan ka gani yana iya ƙara ambaliya. Me yasa? Inda ruwa suke bi da inda kasa hanyar sai ne yanzu an zo an sai da an yi gidaje, shi ke ka haka nan.
To me yasa ake fuskantar fari a wasu yankuna na nahiyar Asiya har da ƙasar China?
Abin da yasa China take fuskanta harkar fari, in ka lura ƙasar China abin ai tana da yawa. In ka ɗauki murabba'in ƙasar China a duniya ta zo biyu ko ta uku. Su ma a can akwai yankunan da a yankunan su masu fama da rashin samun ruwan sama. Banda wannan kuma maye-mayan kamfaninnika gare su da ƙasar masu fitar da hayaki na gurɓata muhalli, shi ma wannan ya taimaka ma fuska harkar fari.
Kamar ta yaya ne kake ganin waɗannan ƙasashen na ƙahon Afirka za su tunkara waɗannan matsalolin?
Abu guda ne wanda za su tashi su magance wannan matsala ta fari. Abin da ya dame su, dole sai an dafa, sai gwamnatocinsu sun yi tsaye haikan bisa abin da shafi harkar noma. In ba haka nan ba, har yau dai ana nan gidan jiya.
To madalla, a gaida Ibrahim. Kada a manta kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku labaran wasanni.
Wasanni a taƙaice.
Ɗan wasan Real Madrid Luka Modric da akwai yiwuwar ba zai samu damar buga wasan ƙarshe na Copa del Rey da kuma wasan farko na kusa da ƙarshe a gasan zakarun Turai da ƙungiyar za ta kara da Manchester City saboda jinyar raunin da ya samu. Manchester United za ta nemi sayan Neymar in dai har Sheikh Jassim ɗan Qatar ya yi nasarar sayar ƙungiyar ta Old Trafford. Ƙasashen Kenya da Tanzania da Uganda sun ƙaddamar da wani shirin haɗin gwiwa kan neman karɓar bakoncin gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2027. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato CAF a taƙaice, ta ce ta samu tayin karɓar bakoncin gasar daga ƙasashe guda uku tare da tayin Algeria da Botswana da kuma ƙasar Masar. Ministan wasannin ƙasar Kenya Ababu Nawamba ya ce sun tattauna da takwarorinsa na Uganda da Tanzania, inda ya ƙara da cewa suna shirin kafa kwamitin haɗin gwiwa kan shirin karɓar gasar. Rashin wadatattun ababen more rayuwa na filin wasa ya kasance matsala ga galibin ƙasashen gabashin Afirka, abin da ya tilasta wa ƙungiyoyin ƙasar buga wasannin nahiya a waje. Ana sa ran a watan Satumba ne CAF za ta bayyana sunayen ƙasan da za ta karɓi bakoncin da kuma inda za a gudanar da gasar shekara ta 2025, bayan da aka hana wa Gini mai masaukin baki yancin karɓar bakoncin gasar a watan Oktoba da ya gabata. Barcelona ta sha kaye na uku a gasar La Liga bayan nasarar da doke ta da ƙungiyar Rayo Vallecano ta yi da kwallaye 2-1. Alvaro Garcia da Fran Garcia su ne suka jefa kwallaye biyu a ragar Barcelona, kamin daga bisani kuwa Robert Lewandowski ya rama guda ɗaya. Sai dai duk da rashin nasarar, Barcelona ta ci gaba da jagorancin La Liga, abin da zai bata damar lashe kofin gasar na farko tun bayan kakar wasar 2018 da kuma 2019. A halin yanzu dai maki 11 ne a tsakanin Barcelona da babbar abokiyar hamayyar ta Real Madrid, yayin da wasanni takwas suka rage wa kowannensu a kakar wasar ta bana. Yanzu kuwa sai ɓangaren wasannin gargajiya, inda ake fafata damben gasar miliyan 1 da aka sa a dandalin wasar Ado Bayero na garin Kano. Yusuf Saraki Madigawa wani ɗan jarida ne wanda aka fara fafata wasar a idansa.
An fara wasa tsakanin ɓangaren Gurumada daga ɓangaren Gurumada, wato ɗan Inyamura, inda suka buga dambe tare da autan ɗan Sama'ila daga ɓangaren Arewa, inda a wannan dambe an kai kimanin turmi guda biyu zuwa uku. A na ƙarshe ne aka yi nasara, inda shi ɗan Inyamura ya nasara akan wato autan ɗan Sama'ila daga ɓangaren Arewa kenan.
Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Salisu Lado. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Ƙungiyoyin da ke rajin yaƙi da rashawa da cin hanci a ƙasar Afirka ta Kudu sun yi kira da a ƙara ba da kariya ga 'yan kishin ƙasa masu aƙidar kwarmata aikace-aikacen cin hanci da rashawa a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ƙasar. Kiran ya biyo bayan kisan bayan nan da aka yi wa wasu ƙwararru a ƙasar saboda matakinsu na fallasa masu ƙoƙarin ɓadda sawun kuɗaɗen gwamnati. Wata tankar mai ta haddasa gobara a birnin Sevastopol mai tashar jiragen ruwa a yankin tsibirin Crimea. Sai dai gwamnan lardin Mikhail Razvozhayev ya ce bayanan farko sun nuna cewa gobarar ta samo tushe ne daga harin da wani jirgi maras matuki ya kai yankin a sararin samaniya. Hukumomi sun ce wani yaro ɗan shekaru 8 na cikin mutane biyar da aka kashe sakamakon buɗe wuta a wani gida a yankin kudu maso gabashin jihar Texas ta ƙasar Amurka a daren jiya Juma'a. Ofishin shugaban.